Ba jam'iyyar Baba Buhari, tafiyar babban jagora, wato Aminu Bello Masari. Mun karɓi jam'iyyar adalci, jam'iyyar Baba Buhari. Mun shiga rundunar adalci an ta Aminu Bello Masari. A Katsina ya zama na gwamna, shi ne zaɓin alhairi. Mai matasa, mai al'umma, ai Katsina ta kace ba kariya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Yabon Gwani. Shirin Yabon Gwani shiri ne wanda gwamnatin jihar Katsina take ɗaukar nauyin kawo muku ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari. Kamar yadda shirin ya saba, shirin yakan tattauna da masu ruwa da tsaki wanda suke cikin gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari domin bayyana irin ɗimbin ayyukan alkhairi da ake gudanarwa a faɗin jihar Katsina. Wannan satin mun leƙa ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ƙarƙashin jagorancin Yawo Umar Gwajo-Gwajo, a inda za mu ji ainihin irin ɗimbin ayyukan da ake gudanarwa a ita wannan ma'aikata dangane da ci gaban ƙananan hukumomi da masarautu. Honorable Yawo Umar Gwajo-Gwajo, kasancewarka kwamishinan wannan ma'aikata ta ƙananan hukumomi da masarautu, za mu so mu ji irin ɗimbin ayyukan da aka shimfiɗa a ƙarƙashin ita wannan ma'aikata.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Ubangiji Allah shi ikon shi ya karance mu da tattaunawa da ku. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa yanayin da muka samu kanmu ciki ga wannan ma'aikata. Na farko dai, babban godiyarmu shine mu ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa kyakkyawan yanayi da bamu da kuma ƙarin zaman lafiya da muke samu cikin wannan jiha tamu. Kuma muna ƙara godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, bisa goyon baya da haɗin kai da yake ba wannan ma'aikata, musamman kan tafiyar da aikace-aikace. Kamar yadda muka sani, shugabannin ƙananan hukumomi na wannan jiha suna gudanar da aikinsu ba tare da tsangwama ba, kuma mai girma gwamna ya saka musu dama da yanayi yadda za su ci gaba da gudanar da aikace-aikacensu. Wannan ya sa an samu ayyuka masu yawa na ci gaban ƙasa ko raya karkara ga waɗannan ƙananan hukumomi, ganin yadda ko da wani lokaci mukan sanar da jama'a cewa mai girma gwamna yana ba waɗannan ma'aikatu ko kuma ƙananan hukumomi cikakken goyon baya da haɗin kai wurin gudanar da aikace-aikacensu ba tare da tsangwama ba ko ɓata lokaci kan ba da damar a je a gudanar da aiki, domin matuƙar yana gari, fayil bai taɓa kwana a wurin shi ba tare da ya ba da approval a kan shi ba a je a yi waɗannan ayyuka ba. Masarautunmu suna ɗaya daga cikin ayyukan da ake yi kuma ayyukan da ake ba da haɗin kai, suke ba da haɗin kai ga cikin ƙananan wannan hukumomi ba, saboda duk abin da ake yi tattare da su ake yi na shawarwari, kuma ita kanta gwamnati ta kula da su, tana tafiyar da ko kuma tana ba su goyon baya wurin tafiyar da aikace-aikacen su ko sha'anin gudanarwarsu. Musamman in ka ɗauki abin da gwamnati take nuna godiya ga kuma sanin cewa su wannan masarautu suna da mahimmanci a tare da ita shine gina gidajen hakimai. Kusan yanzu an yi nisa ga gina gidajen hakimai, wanda tun da aka yi a jihar Katsina ba a taɓa samun gwamnatin da ta gina wa hakimai gida ko kuma ta martaba su. Tun lokacin da shi mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari yake zo yake yaƙin neman zaɓe, yakan je gidan hakiman nan, sai ya ga cewa a matsayinsu na shugabannin al'umma bai kamata a ce a irin waɗannan gidaje suke ba. Shi yasa da hawan shi ya fara tallafa musu da yake da kuɗaɗen da za su gina gida irin na zamani, wanda wannan shiri ya yi nisa ƙwarai da gaske. Sannan kuma nuna mahimmancin su, yanzu akwai sha'anin tsaro wanda ake gudanarwa a matakai uku wanda ake yi yanzu haka, wanda ake neman shawarwarinsu, aka sa su tsundum ciki na gudanar da sha'anin tsaro a cikin wannan jiha ɗin da sauran wasu ayyuka wanda duk lokacin da abubuwa suka taho gwamnati tana neman su, takan nemi gudunmawarsu, takan sa su a ciki Domin a ƙara nuna cewa su ma suna ɗaya daga cikin wanda za su riƙa ba da shawarwari don tafiyar da mulkin ƙananan hukumomi, walau inda hakimi yake da jama'a shi ko kuma walau a cikin jihar nan.
Baya ga wannan, kasancewarka kwamishina a ita wannan ma'aikata, wane irin ayyuka ne za a iya zayyana mana wanda aka yi domin ci gaban ƙananan hukumomi da masarautu a jihar Katsina?
Kamar yadda muka sani, yanzu haka ƙananan hukuma akwai inda suke tafiyar da ayyukansu, irin su magudanan ruwa, gyaran masallatai, gyaran asibitoci da wasu abubuwa. Akwai kuma inda ake ba da tallafin, ake ba da mai domin a tada rijiyoyi wanda aka yi irin na al'umma, wato misali su rural water supply da sauran wasu abubuwa. Duk lokacin da aka yi albashi, abin da ya ragu ga ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukuma nan zai rubuto a madadin jama'a shi. Kuma kamar yadda na faɗi, mai girma gwamna bai taɓa bada lokaci ba wurin amincewa a je a yi wannan aiki, kuma ana gudanar da su. Kuma ina ba ku shawara ku ziyarci ƙananan hukuma na, za ku ga ire-iren waɗannan ayyuka da ba ma sai mu mun kai ku ba, ku ziyarce su, in Allah ya so da za ku ga waɗannan ayyuka da sauransu.
Mu ɗauki ɓangaren ruwan sha. Wane irin ci gaba aka samu don samar da ruwan sha a ƙananan hukumomi?
To, alhamdulillah, kamar yadda na faɗi, an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Ita wannan gwamnati ƙarƙashin shugabancin Right Honorable Aminu Bello Masari ta amince a riƙa ba ƙananan hukumomin mai domin su riƙa tada waɗannan rijiyoyi wanda aka yi domin al'umma. Kuma wannan ya kawo cewa an samu nasarori ƙwarai da gaske, mutane suna samun ruwan sha ingantacce da mai tsafta kamar yadda muka ce. Kuma yana da cikin tsarin ita kanta wannan gwamnati na ƙudurin da ta ɗauka na ba da ruwan sha mai tsafta domin ƙara inganta lafiyar al'umma. Saboda haka an samu nasarori ƙwarai da gaske wurin ba da ruwan sha da kuma giggina sababbin rijiyoyi wanda ake samun ruwan sama ɗin nan. Su wannan semi urban water supply, akalla muna da ƙananan, muna da garuruwa kamar 24 wanda ake ba da wannan mai duk wata, kuma mutane suna godiya ƙwarai da gaske akan wannan shiri da ake yi. Kuma alhamdulillah, yanzu haka akwai ƙarin guda shidda wanda an gama gyara su, su ma za su shigo layin wanda za a ci gaba da ba da wannan mai domin a riƙa tallafa al'umma. Wasu wurin suna da uku, wani wurin suna da biyu, wata ƙaramar hukuma da tana da ɗaya. To, muna sa ran in Allah ya so da bisa yadda ake gyaggyarawa, to za a samu wannan ƙarin su waɗannan madatsun ruwa da ake ba da ko kuma hanyoyin ba da ruwan sha na karkara da ake yi.
Wane ƙoƙari kuke yi wajen ganin cewa ma'aikatan ƙananan hukumomi sun samu ƙarin girma?
Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, ita wannan ma'aikata ta ƙananan hukumomi haɗe da ma'aikata ta kula da ci gaban ma'aikata ta suna aiki ba dare ba rana. Na sani sati 2 da suka wuce, ma'aikatar kula da su ci gaban ma'aikata sun yi gama tsare-tsaren su na yin interview ga su waɗannan ma'aikata, wanda kuma shi shugaban wannan ma'aikata ya tabbatar min cewa suna nan suna tattara bayanan wannan interview na ma'aikata, kuma za su aiko mana. To, daga zaran sun aiko mana, kuma muna tabbatar da ma'aikata, kamar yadda shekarar da ta wuce muka sa musu wannan promotion ɗin a zama guda a lokaci guda, yanzu ma haka za mu yi shi, wanda wannan yana faranta ma'aikata rai kuma yana hana su ko kuma yana ƙara taimaka musu ganin da wata almundahala da ake musu na ganin cewa sukan zo su rasa wasu damammakinsu. Saboda haka wannan promotion, insha Allah, muna tabbatarwa da ma'aikatanmu cewa za mu zo mu sa musu a lokaci guda, kuma za su samu wannan promotion ɗin nasu kamar yadda suka je suka wannan interview, wanda mai girma gwamna yakan amince a sa shi wannan lokacin don ƙarin ƙarfin gwiwa ga su ma'aikatanmu, domin ko da wani lokaci shi mai girma gwamna yana alfahari da ma'aikatan da muke da su, kuma yana ganin cewa ya zama wajibi ya kyautata musu saboda su ji daɗin gudanar da ayyukansu. Kuma muna ƙara kira su ma gare su su nuna godiyarsu ga wannan tagomashi da ake musu.
Dan akwai jihohin da yawa za ka ga promotion ɗin a takarda, amma baka ji cikin aljihu ba. To mai girma gwamna bayan ya baka shi a takarda, to zai baka shi a aljihu domin ya ƙara ma ƙarfin gwiwa wurin tafiyar da aikinka.
Mai girma kwamishina, yaya alaƙar wannan ma'aikata da ofis ɗin mai girma gwamna wajen miƙa buƙatu na al'umma ƙananan hukumomi?
To alhamdulillah, kusan na riga na yi wannan bayanin. Dangantakar nan kusan dangantaka ce wadda take ta wuce a yi misalinta dangane da kyakkyawar dangantaka. Kamar yadda na ce, fayil ko kuma takarda ko buƙata aka miƙa mai girma gwamna, ba ta wuce awa 12 ya amince cewa a je a yi waɗannan ayyuka. To kuma duk lokacin da wata buƙata ta so, kamar shugaban ƙaramar hukuma ne ya rubuto, ko kuma wani mutum ne a wannan ƙaramar hukuma ya ji labarin akwai wata matsala, ya zo ya gaya mai girma gwamna, nan take mai girma gwamna zai izinin cewa a je a duba waɗannan matsalar. Saboda haka akwai kyakkyawar dangantaka, kusan in ce 100%, ko kuma a ƙara wani percentage kan 100%, saboda kyakkyawan yanayin tafiyar da aiki. Mai girma gwamna bai taɓa shiga cikin al'amarin ƙananan hukumomi ba, bai taɓa kuma hana wani abu wanda zai amfani jama'a ba. Saboda haka akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin ofishin mai girma gwamna da kuma ko kuma tsakanin gwamnatin jihar Katsina da su ƙananan hukumomi.
Kowace ma'aikata idan ƙarshen shekara ya zo tana gudanar da ainihin kasafin kuɗinta, wanda da su ne za a gudanar da ayyukan alkhairi a kowace jiha. Ita wannan ma'aikata ta ƙananan hukumomi da masarautu ta jihar Katsina, wane irin tsare-tsare ne ta yi na kasafin kuɗi domin gudanar da aiki a sabuwar shekara mai kamawa?
To alhamdulillah, kamar yadda ka ce, su ƙananan hukumomi su suke shirya kasafin kuɗinsu da kansu da kansu. Ba gwamnatin jiha ba ce take gudanar da su. Mu muke shiryawa gwargwadon arzikin kowace ƙaramar hukuma, kuma a gabatar da shi ga majalisar dokoki. To yanzu ana mun umarci su ƙananan hukumomi su rubuto buƙatunsu ba kamar yadda aka saba ko kamar yadda doka ta tanada, wanda za mu haɗa wannan buƙatu mu je gaban majalisar dokoki mu kai, kowane shugaban ƙaramar hukuma ya karanta abin da ya rubuta al'ummar shi, kuma majalisa ta amince a zo a gudanar da wannan. Kuma yanzu mun gyara abin da akan shiga wata shekara, to amma yanzu insha Allah daga nan zuwa watan 12 za a kai wannan buƙata, kuma muna sa ran majalisa ta amince kafin ƙarshen wannan shekara, domin sabuwar shekara a tashi da kamar yadda muka sani an gyara shekarar kuɗi ta kowane ɓangare, cewa 1 ga watan Januwari a tashi da sabon lissafi na wannan shekara. Saboda haka yanzu ƙananan hukumomi suna nan suna rubuto buƙatunsu ga jama'a, kuma suna neman buƙatu daga hannun jama'a da su ne za a gabatar da su a zauren majalisar dokoki domin amincewa.
Muka kalli jihar Katsina, daga cikin wasu sassa na ƙananan hukumominta ana fama da matsalar rashin tsaro. Akwai wata rawa da wannan ma'aikata take takawa wajen ganin cewa an daƙile matsalar rashin tsaro da take addabar mu?
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, sha'anin matsalar tsaro ba ta ƙaramar hukuma ba ce ba, ba ta jiha ba ce ba, kusan gwamnatin tarayya ce. Amma kuma ko ba komi muna shigowa ciki, muna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske don ganin cewa an samu sauƙin waɗannan abubuwa. Ko yanzu yanzun nan ma ina nan an bugo min matsala a Batsari, an samu wata matsala ta wajen mutum 14 sun mutu. Mun umarta waɗannan mutane na farko dai a je a sai likkafani, a yi musu jana'iza, kuma a kai gudunmawa gidajen da aka yi wannan rasuwa, waɗanda suka samu ciwo kuma a je a ba su magunguna a asibiti, a tallafa iyalansu. To ƙananan hukumar nan suna taka rawa ƙwarai da gaske wurin tallafawa kan sha'anin tsaro na cikin wannan jiha tamu. Mun sani cewa su a ƙananan hukumomi da kasuwannin da aka ce a tsaida zirga-zirgar su, an yi su ne domin ƙarin kawo tsaro a cikin jihar nan. Kuma mutane sun fahimta, alhamdulillahi, kuma mutane sun ba da haɗin kai da goyon baya don ganin cewa an ci nasarar waɗannan abubuwa.
Ko da wani lokaci idan al'umma suka fahimci an kafa doka don ci gabansu, don ci gaban rayuwarsu, to na tabbata babu wata matsala akan samu goyon bayan wannan ko kuma goyon bayan jama'a kan amincewa da wannan doka. Saboda haka al'ummar mu sun amince da wannan doka da aka yi, kuma suna ba da haɗin kai da goyon baya, kuma suna ma jin daɗin wannan doka saboda abubuwa sun ragu a ƙwarai da gaske akan abubuwa da suka taho, saboda ganin cewa an samu sauƙin kai kawo na satar shanun mutane a kawo kasuwa a saida, saboda in ka sata yanzu ma ba inda za ka je ka saida. Mutane sun gamsu da waɗannan abubuwa, musamman ma a wuraren da aka fi samun waɗannan matsaloli da sauransu.
Daga ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Katsina da kuma gwamnatin jihar Katsina, wanda da shi ne za mu rufe wannan shiri?
Alhamdulillah, kira da muke yi shine mutane su ba da haɗin kai da goyon baya, kuma mu ci gaba da addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana sauƙin al'amuran da muke fuskanta, kuma mutane su ci gaba da addu'a ga ita kanta gwamnati, Allah ba ta ikon ko ƙwarin gwiwa tafiyar da aikace-aikacen ci gabar ƙasa da kuma taimakawa jami'an tsaron mu yadda za a samu cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali. Su kuma al'umma su ci gaba da yin addu'o'i yadda Allah zai kawo mana sauƙin waɗannan abubuwa da muke fuskanta. Ba mu da wani abu illa mu ci gaba da wannan addu'a, kuma mutane su fahimta duk lokacin da gwamnati ta kawo ko ta kawo wani tsari ko ta yi doka akan wani al'amari, to an yi ne don kyautawa su waɗannan al'umma, ba an yi ne don a musguna musu. Gwamnati ba ta yi ba tare da jama'a ba. To duk abin da su gwamnati ta kawo, to don ci gaban al'umma ne ta kawo shi, ba don a musguna musu ba. Saboda haka mutane su ci gaba da ba gwamnati cikakken goyon baya da yi mata addu'a da ba ta haɗin kai dangane da gudanar da waɗannan abubuwa da ake ciki.
Masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Yabon Gwani, wanda gwamnatin jihar Katsina take ɗaukar nauyin kawo maku ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari, don bayyana irin ɗimbin ayyukan da ake yi a faɗin jihar Katsina. A madadin wa'anda suke taimakawa wannan shirin yakan zo maku, da ni da nake jagoranta shirin, Sani Sa'idu Farfaru, nake cewa Allah ya ƙara taimakawa shugabanninmu ta yadda za a yi su ƙara yi mana ayyukan alkhairi a faɗin wannan jiha.
Bara na gaida babban sarki Allah mai sai lamarina, ba zan iya bar rubuta ya mun na zo ne zan wake gwanina. Yan Katsina, ku taru ku ji ni, sannan ku karɓi duk saƙona. Na zo da tambura mai daɗi, ga lafuza cikin zance na. Jihar Kano garin mai na gado, Katsina na taho in kwana. Mai farin jini zan wake, ko in ce ma shi ka sharna. Ga shugaban ƙasa ga gwamna, kun gansu 'yan tagwayen juna. Ba a faɗa da ikon Allah, shuri bakin cikin mai gona. Janar Buhari ikon Allah, sannan Aminu Bello Masari.
APC muka karɓa.